Magana ta sako ne zuwa ga wannan karfan na Kaduna, direct da kai nake. Wannan karfan da ya saki album kwanan nan, babu uban ban taba zuwa wucewa a titi na ana jin album din ba. Wannan karfa, shugaban aure saki, wanda ya aure mata ɗai, ina ga sun kai 10 ne ko nawa, oho. Wannan karfan da ya sa challenge mutane suka ƙi. Ka saka yaronka mai gurguru, shugaban karfaye na Najeriya, shugaban mazinata, ya kafa hotona yana ta zagi na. Bayan da ka sa shi ya gama zagi na, sai kai deleting a page ɗinka. Bayan da kai deleting a page ɗinka, da ka baya kuma sai ka zo ka cire, saboda dama kai ka gaji a mai kalashi. Ka san me matsalar ka? Kai baka iya faɗan sunkuru ba, baka iya yaƙin ƙasa ba. Shi yasa jarumanku sauran yan gantali titi college manya manyan nan suke ta samun ɗaukaka suka bi ka, saboda kai dabba ne. Kai da nake da kai, ka san da kai nake. Ka yi deleting wannan karfan yaron ka da kwanan nan aka ce min baban shi ya mutu ya tafi. To uban nasa ma Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. Jama'a, dan girman Allah, duk wanda yake following ina ya kai ya gaya min inji da masoyana, ina ba ku haƙuri a karo na farko yau. Wayannan mutanen in ban fito na ci gutsun uwarsa na nuna musu dabba ne ni ma irinsu ba, ba za su ban nan huta ba. Kowa ya sani a TikTok, rabon da ka ji na fito TikTok na zagi wani ko na yi wata maganar banza an daɗe. Sakamakon yanzu an kai wani mataki da rayuwa canjawa take, mun fara girma, dole mu yi wani abin da za mu siya wa kanmu mutunci, ko da ma mun mutun an ko ba zai zama aibi a rayuwarmu ba. A yanzu TikTok, kannan mu ma da kannan kannan mu suna TikTok. Ya kamata mu dinga yada alkhairin da za su dinga koyi da mu, ko da mun bar TikTok ya zama sun zo suna abin kirki, ba wai mu bata society mu ba. Amma wayannan karfayen mutanen, ku ƙyale ni a yau sai na ci gutsun uwarsu. Ina roƙon Allah kowa ya haƙuri. Kun kai ku gaya mun inji, kun kai ku kira ni ku ce in bari in bari, amma a yau ina ba da haƙuri, ba dan halina ba, dan soyayyar da muke wa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda maganan nan da na yi ta mai zafi cikin ku masu sona, dan Allah ina ba da haƙuri. Makiyana kuma duk gutsun uwarku, ba wanda zan na daina ɗaga wa makiyina kafa. Wannan karfan shugaban aurisa ki dan tsinannu wanda ya difom, na san ka farin sani. Shi wancan mai gurgurin ni ba san sama ne ba, ko kula shi ban taɓa yi ba. Tweeting da na ga kayi na tabbatar kai ka sai yasa nake maka magana, saboda shi bai kai in kula sa ba. Kai din ma ba sa'ana ba ne, dan gutsun uwar babanka da babarka. Kai ma ba sa'ana ba ne, kai ba sa'ana ba ne. Ina magana ne ina so ka gane cewa ba tsoron ka nake ji ba, kuma har yanzu rashin kunya ta tana nan, ba wai ta tafi ba ne. A'a, mun gane ba abu ba ne mai kyau, ba a alfahari da iskanci da zafin kai. Yanzu rayuwa ta canja, shi yasa muka ajiye namu a gefe. Amma ba wai da muka cire rigar rashin kunya sai da ita muka yi ba, ajiye ta muka yi. Kullun za mu iya ɗauko ta mu yafa. Na rantse da Allah, in baka fita harka na kana sa yaranka na zagi na ba, he na zagi durin uwarka da kake takamar cewa ka fi son tafiye da kowa. Na rantse da sunan Allah, idan baka fita harka na ba, in ba he na ci gutsun uwarka ba, Allah ya tsinan tsinanne, jaki, dabba, matsiyaci. Duk yaranka ga sunan sun koma gidan sililin baba, ya je yana ta siya musu mota. Kai da ke dan matsiyata ne, akwai mutumin da ka taba siya wa mashin ka taimake shi? To a social media ma akwai uban da ka taba taimaka? Yau mun yi alfahari da abin da muke, abu mai kyau muke. Uban wa ka taba taimaka? Nan aka ce ka biya ma wasu yara kuɗin makaranta, ƙarya ne, baka biya ba don uwarka. Wa'anda kuka haɗa baki da su, su suke gaya mana gaskiyar lamari. Ƙarya ne, ba uban da ka biya kuɗin makaranta ya tafi wani makaranta. Jaki, na rantse sai na maka bidiyo ƙwaya 100 kwanan nan har azumi ta kama, don uwarka. TikTok ɗina akan ka take, saboda na ka ɗauka kamar shakkan ka nake. Lokacin da rigima ta haɗa ni, lokacin da aka fito da wani waƙa ta, ka ɗauki wani bidiyo na da Zainab Sambisa, mun yi bidiyo na riƙe ta, kai posting, amma magana kake cewa kaga uban da zai saka cire. To ni in ga uban da zai hana na zagin kutsun uwarka, shege, dabba, dan matsiya ta, tsinanne kawai. Ai babu sulhu tsakanina da kai, kuma ni da kai yau ka rubuta, ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ban san ka kuma ba na ƙaunar ka, shege matsiyaci.